Ibadan da aka yi a lokacin a wannan yanayin take ciki. Amma saboda balma kafin hijira, kafin Fathu Makka, musulmai suna ɗawafi a ɗakin Ka'aba, kafirai suna ɗawafi a ɗakin Ka'aba. Musulmai suna ƙaddasa Allah, kafirai suna bautan gumakansu, Lata da Uzza da Manata Salisatal Ukhra. Ɗaki ɗaya suke kewayawa, ibada iri ɗaya suke, hajjin iri ɗaya suke, sai dai bambance-bambance na ƙila wuraren tsayawa da yadda ake tsayawa da sauran abubuwa. Amma wannan sun nufi Allah, ko wannan ya isa ya nuna maka yaya ibada ake nufan Allah da shi. Ina yawan faɗa wa ‘yan uwa da Hajrul Aswad ɗin da ake zuwa a sumbata, a sumbata, ana kokuwan sumbatan shi, ana muzahama, har Sayyidina Abdullahi Ibn Umar yana cewa muzahaman ma har ai haƙo jini na fita yana daga cikin sunna. Kai muzahaman ma a kan shi, ka sumbace shi, yana daga cikin sunna. Wannan dutsen bai fi dutsen da ake zuwa ana jifa ana cewa dutsen shedan ba. Dukansu duwatsu ne. Allah ne ya zaɓi ɗaya ya ce ka sumbata ibadatan lillah, ya zaɓi ɗaya ya ce ka jefe shi ibadatan lillah. Ina fatan mun fahimta. Duka ubangijin duwatsun ake bautawa, ba duwatsun ba, ba duwatsun ba, mahaliccin duwatsun ne ake nufa. Da ka nufi duwatsun, ko da ta Ka'aba ce, ta zama gunki. Ko da ta Ka'aba ce, in ka nufe ta da bauta, ta zama gunki. A girman Ka'aba, ubangijin Ka'aba ake nufa da bauta. Saboda haka yan uwa, wannan yana nuna mana cewa manufofin nan fa duk me aka nufa a zuciya ne. Shi yasa malamai suke cewa shi shirka da zaka ji an ce wane yayi shirka ko yayi ridda, gaba ɗaya aikin zuciya ne fa. In kaga wani abu ba aikin zuciya ba an ce ridda ne, to ana nufin yana da ƙarfin dilala ne akan zuciyan ta yi riddan. Ban san ko an fahimta ba. In kaga mutum ya aikata abu sai a ce ya yi ridda, to abin da ya sa aka ce saboda aiki, to abin yana da ƙarfin nuni ne zuwa ga zuciyan, amma ainihin riddan zuciya ne. Inda za a kai shi wajen alƙali sai ya tabbata sam niyyansa ba nufan wannan abin da aka fahimta ba ne, wallahi bai ridda ba. Ko a kai shi wajen alƙali sai ya bayyana shi ya jahilta ne, bai sani ba ne, akan jahilci yayi, ba sunan shi murtaddi ba, sunan shi jahili, sai a ilmantar da shi. Sura kan uwa, Allah ya ƙarawa Abul Hasan al-Ash'ari radiyallahu anhu yarda, bayan duk maganganun da ya a wannan babin tauhidin a ilmul kalam, dan duk anan ne maganan kafirci, kafirci duk anan yake shigowa. Wanda ya kaza ya kafirta, wanda ya kaza ya kafirta, ilmul kalam, ilmul khututul hamrani. Amma malaman nan da suke wanda ya kaza ya kafirta, wanda ya ce kaza ya kafirta, man ita kada kaza faqad kafara, man qala kaza faqad kafara, ba sa nufin ce wanda ka ga mutum ya faɗa ka ce masa kafiri. Ko da yake ni ina cikin masu itikadin wannan turaf din na buƙatan garbala. Faqad kafara, faqad kafara nan yana buƙatan a riƙa ƙarin bayaninsa, in ba haka ba zai zama zari'a na abin da yake faruwa yanzu, masu ƙananan ilimi su riƙa ɗaukan irin waɗannan littafan suna karanta irin wannan bayanan, sai su ɗauka duk wanda suka ga zahirin wannan abin tare da shi kafiri ne, sai su jinfa mashi kaulasan, gobe kuma sai su ɗauki bindiga su kawar da rayuwansa. Saboda haka muna buƙatan ƙara fahimtar wannan. Amma a asali dai malamai in suka ce faƙad kafara, abin da suke nufi aikin kafirci ne. Shi kuma wanda ya aikata fa, to wannan aikin alƙali ne, a kai shi wajen alƙali sai ya san wane ne wannan wanda ya aikata ɗin, shin ya kafirtan da gaske ko bai kafirta ba. Saboda haka suke da ƙa'idan ba duk mutumin da ya shigan wa kafirci ba ne kafirci ta shigan masa.
Ma kullu man warada ala al-kufri warada al-kufru alayhi. Da haka yan uwa, mu gane wannan ka'ida. So babin tauhidin nan babi ne mai faɗi, babi ne mai faɗi. Kuma a nan ne duk saɓani da zaka ji ana saɓani a cikin usul, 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 to duk yawanci a cikin abin da ya shafi babin tauhidin nan ne. Abu na biyu, addinin Musulunci, halaye, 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 nagartan halaye. Za ka iya cewa ma wannan shine abin da ya fi shafan ɗan adam tsakaninsa da ɗan uwansa ɗan adam. Gaskiya, amana, cin halal, rashin cutan mutane, rashin cin naman mutane, rashin ƙarya, haka rashin shiga haƙƙin wasu. Halaye, makarimul akhlaq, inna bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Shine abu na biyu, kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u. Wanda yake ina son mu gane wani abu so da rahmar Allah, tauhidin nan da khuluq ɗin nan, duk wani addini da Allah ya aiko ba kansu. In ka ga addini ya saba da wannan, in ka ga addini ya saba da wannan, to matsala aka samu na muharrifuna mubaddiluna a tarihi, suka zo suka canza. Amma asalin shi kaman addinin Annabi Isa da bayan ɗaruruwan shekaru, wajen shekara 300 ko da wani abu da aikosa, wannan suka zo a Rum suka yi wannan taron nasu na polis, wanda ƙuri'a ma aka yi, ƙuri'a aka yi, suwa suka yadda Isa Allah ne su ɗaga hannu, suwa ne ba su yadda ba su ɗaga hannu. Duk mutanen suka ce sun yadda Isa ɗan Allah ne, sai guda uku suka ce su ba su yadda ba. Ƙuri'a aka yi, da ƙuri'a aka tabbatar da aƙidar, saboda ƙagaggiya ce, ba ta da asali. Asali tauhidi ne. Ina fatan mun fahimta. Addinin Yahudanci yana nan akan tauhidinsa, sai dai a sami kura tajsimi cikin tauhidin, suna jikintar da Allah. To haka duk wani addini da Allah ya aiko shi. To haka khuluq, haka halaye. Ba wani addini da zai ce maka ƙarya abin so ne, gaskiya abin ƙi ne, babu shi. Ba wani addini da zai ce ka saci kayan wani, ba wani addini da zai ce ka ci amana, babu shi. Duk wani addini, har sauran addinai da zaka gansu wanda ba a sani ba, amma sauran addinan wasu manzanni ne da addinan sun ƙare, babu su, ba a san tarihin manzannin ba, irin na mutanen gabas ɗin nan, zaka samu har yanzu suna kira zuwa ga waɗannan alƙiyamul khuluqiyya ɗin, ba su wasa da su. Ko ba haka bane? Abin da ya shafi akhlaq, ɗabi'u, kyawawan halaye suna nan, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma an aiko shi ne don ya cika su. Kaga yana nufin suna nan da samuwan su kenan, ya zo don ya cika, kamar dai yadda ya faɗa a wancan hadisin mawdu'ul labina ɗin nan, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A nan wajen da wata nukta ba ta da alaka da taron nan, zan iya cewa bai kamata in yi bayanin ta a wajen taron nan ba, amma dama ce kuma ta zo daidai ne. Maganar in za ka zaɓi shugaba, ka zaɓi musulmi. Musulmin da ake nufi shine musulmin nan wajen, shine musulmin nan wajen na khuluq ɗin nan. Ban san ko an fahimta ba. Tauhidi, na'am, mai tauhidi da mara tauhidi duk za su iya zaluntan talaka, ko abin da zai biyo bayan ma haka. Amma khuluq, in an ce musulmi, musulmi ana nufin mai akhlaq, mai kyawawan halaye, wanda baya zaluntan kowa, sifan musulunci ne, mai amana, mai adalci, mai gaskiya, mai tausayi. Ina fatan mun fahimci wannan husnul khuluq. Wannan khuluq din shine musuluncin da ake nufi dan an ce a samu musulmi. Da haka in ka sami Kirista da waɗannan sifofin, Ka sami musulmi bai da su, sai ka ce Kirista ya sanya rigan musulunci, musulmi ya cire rigansa, don haka mai rigan musulunci zaka zaɓa a wannan lokaci. Khuluq, khuluq, ja aljanibul khuluqi, wanda kuma muka tuna shine sufanci. Har sufayen ma suna cewa innama tasawufu, wanda duk ya karu a kanka a cikin kyawawan ɗabi'u, ka fisa sanin Allah na theory,